Akwai lokacin da Arewa da masana'antar Kannywood suka cika da fitattun mawaƙa da waƙoƙinsu suke ɗaukar hankalin al'umma. Duk wani gagarumin taron biki ko wani sabon fim da za a saki, kusan dole ne a ji muryar ɗaya daga cikin waɗannan taurarin mawaƙa. Wasu sun yi suna saboda waƙoƙin soyayya, biki da siyasa, wasu kuma saboda waƙoƙin barkwanci, waƙoƙi na ban sha'awa ɗauke da salon da babu irinsa. Idan har ka taso kana kallon fina-finan Kannywood tun daga shekarun baya, babu shakka akwai wasu muryoyi da ba za ka taɓa mantawa da su ba. A wancan lokacin, da zarar an fara waƙar fim, kafin ma a ga sunan mawaƙin, mutane kan riga su gane muryarsa. Wasu mawaƙan sun zama tamkar wani ɓangare na masana'antar ta Kannywood, domin kusan duk wasu manyan fina-finai na lokacin sai an ji muryoyinsu. Amma abin mamaki, da yawa daga cikinsu an daina jin ɗuriyarsu a yau. Shin ina suka shiga? Me yasa ba a jin waƙoƙinsu kamar da? Wannan shine abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon. Da farko bari mu fara da Mahmud Nagudu. Akwai lokacin da Mahmud Nagudu ya kasance ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Kannywood da ba a cika fitar da fim ba tare da an ji muryarsa ba. Salon waƙarsa da yadda yake isar da saƙo ya sa ya samu karɓuwa sosai a tsakanin masoya waƙoƙin Hausa. Sai dai daga baya sai muryar mawaƙin ta zama kamar an yi ruwa an ɗauke. Mutane da dama sun rinƙa tambaya kan me yasa suka daina jin muryar mawaƙin, wasu kuma na tambayar shin menene ya faru da Mahmud Nagudu? Shin ya daina waƙa ne ko kuwa ya rage sakin waƙoƙi ne? A wata hira da ya yi da shirin Zauren Jita, Mahmud Nagudu ya bayyana da bakinsa cewa ya daina waƙa. Wannan furuci nasa ya ba mutane da dama mamaki, domin ba ƙaramin gurbi ya bari a masana'antar ba. Duk da cewa ya daina waƙa, har yau ana ci gaba da tuna waƙoƙinsa, kuma mutane da dama suna kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin mawaƙan da suka taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa waƙoƙi a masana'antar ta Kannywood. Bayan Mahmud Nagudu, akwai kuma Sadi Sidi Sharifai. Duk wanda ya kalli fina-finan barkwanci na Kannywood, musamman waɗanda marigayi Ibro ya fito a cikinsu, zai tuna da irin gudunmawar da Sadi Sidi ya bayar. An fi saninsa da waƙoƙin barkwanci da kuma muryar da take dacewa da salon wasan Ibro. Waƙoƙinsa suna ƙara armashi ga fina-finan barkwanci, har mutane da dama suke danganta muryarsa da ta Ibro. Sai dai tun bayan rasuwar marigayi Ibro, aka rage jin muryar mawaƙin. Masoya da dama suna ganin cewa rashin Ibro ya rage irin damar da ake samu na waƙoƙin barkwanci. Wannan na daga cikin manyan dalilan da suka sa aka daina jin muryarsa. Sai kuma Nuhu Ɗan Hausa. Akwai lokacin da idan aka shirya babban biki, musamman a Arewa, da wuya a rasa Nuhu Ɗan Hausa. Ya shahara wajen rera waƙoƙi kai tsaye a wuraren biki, kuma salon waƙarsa ya dace da shagulgula da bukukuwa. Wannan ne yasa ya zama ɗaya daga cikin mawaƙan da aka fi nema a irin waɗannan lokuta. Daga baya kuma mutane suka fara lura da cewa an rage jin ɗuriyarsa. Wasu daga cikin masu bibiyar masana'antar suna ganin cewa sauyin da aka samu a salon waƙoƙin zamani da fitowar sababbin mawaƙa irin su Ado Gwanja su ne dalilin da ya sa mutane suka koma mawa waƙoƙin irin na masu kaɗe-kaɗe da kayan kiɗan zamani. Duk da haka, babu shakka Nuhu Ɗan Hausa ya kasance cikin fitattun mawaƙa da suka yi tasiri sosai a zamanin baya. Sai na uku shine Tasi'u Unguwa Uku. Lokacin da Tasi'u ya bayyana a masana'antar Kannywood, mutane da dama sun yi mamaki irin baiwarsa, daɗin muryarsa, salon waƙarsa ya bambanta da na sauran mawaƙan lokacin. Ya fi karkata zuwa waƙoƙin da suka shafi sarakai, attajirai da manyan mutane, kuma yadda yake sarrafa murya ya sa cikin ƙanƙanin lokaci ya zama abin magana a ko'ina cikin Arewa. A lokacin da tauraruwarsa take haskawa, mutane da yawa sun yi hasashen cewa zai daɗe yana cikin sawu gaba na mawaƙan Kannywood. Sai dai bai jima ba, aka fara rage jin waƙoƙinsa. Hakan ya sa aka fara samun mabambantan ra'ayoyi daga masoya. Wasu na ganin cewa daidai lokacin da fitaccen mawaƙi Naziru Ahmad Sarkin Waƙa ya fito ya fara samun babban suna, tauraruwar shi sai ta yi sama, shi kuma Tasi'u tashi ta yi ƙasa. A lokacin mutane sun rinka kwatanta muryoyinsu saboda kamanceceniyar salon rerawa. Har yanzu mawaƙin na ci gaba da sakin waƙoƙi, sai dai tashin shi ya ragu da kashi 80. Amma duk da haka, babu wanda zai musanta cewa Tasi'u Unguwa Uku ya kasance cikin mawaƙan da suka kawo sabon salo a waƙoƙin masana'antar ta Kannywood, kuma har yanzu akwai mutane da ke ci gaba da sauraron waƙoƙinsa. Sai kuma Hussaini Danko, da zarar an ambaci sunansa, mutane da yawa kan tuna da waƙarsa mai farin jini, "Tafiya da Gwaninka Akwai Daɗi." Wannan waƙa ta yi matuƙar tasiri a lokacin da aka fitar da ita, kuma ta ƙara ɗaukaka sunansa a masana'antar. Sai dai bayan wasu shekaru, an fara lura cewa an rage jin ɗuriyarsa, duk da cewa babu wani tabbataccen dalili da Hussaini Danko ya fito ya bayyana a fili. Wasu masu bibiyar harkar waƙoƙin Hausa suna ganin cewa fitowar sababbin mawaƙa masu irin salon waƙoƙi nashi ya kawo gasa mai ƙarfi a kasuwa.
Wanda hakan suke tunanin shine dalilin daina jin muryar mawaƙin ba kamar shekarun baya ba. Daga nan kuma sai Mr. Bangis, matashin mawaƙin ya samu farin jini ne a lokacin da yake ƙarƙashin kamfanin White House Family na Adam Zango. Adam Zango ya taka muhimmiyar rawa wajen fito da shi da kuma gabatar da shi ga masoya waƙoƙin Hausa. A lokacin mutane da yawa suna ganin cewa Mr. Bangis na da kyakkyawar makoma, sai dai daga baya ya bar White House Family bayan samun damar tafiya ƙasar Jamus. Tun bayan wannan tafiya ne aka rage jin ɗuriyarsa a masana'antar, ba a ƙara ganin sababbin waƙoƙinsa ba ko fitowarsa a kafafen sada zumunta kamar yadda ya saba, lamarin da ya sa har yau masoya ke ci gaba da tambayar abin da ya faru gare shi. Bayan Mr. Bangis sai kuma Bello Sisco. Masoya waƙoƙin Hausa, musamman waɗanda suka kasance masu bibiyar shirin Top 10 na tashar Arewa 24, ba za su manta da Bello Sisco ba. Matashin mawaƙin, wanda asalinsa ɗan Jos ne, ya shahara da waƙoƙin hip hop na Hausa da suka haɗa da salo na zamani da na gargajiya. A lokacin shirin Top 10, Bello Sisco na daga cikin mawaƙan da ake yawan gani, kuma hakan ya ƙara masa farin jini a tsakanin matasa. Sai dai daga baya, fuskar mawaƙin ta fara ɓacewa daga kafafen sada zumunta da kuma duniyar Kannywood. Mutane da yawa suka fara tambayar ina Bello Sisco ya shiga. Daga baya ne aka samu bayanin cewa ya samu aiki a ƙasar Jamus, lamarin da ya sa ya fi karkata ga rayuwarsa ta can. Duk da haka, rahotanni sun nuna cewa har yanzu yana ci gaba da yin waƙa, sai dai ba kamar yadda yake yi a baya ba. Wannan yana nuna cewa ba lalai ba ne mawaƙi ya daina waƙa gaba ɗaya ba, wani lokacin yanayin rayuwa ne kawai yake sauya yadda yake gudanar da aikinsa. Sai kuma Sunusi Anu. Akwai lokacin da Sunusi Anu ya kasance cikin mawaƙa da ake yawan ji a Arewa. Ya yi waƙoƙi da yawa irin su Cakwala Daɗi. Sunusi Anu ya zo da sabon salon waƙa ta casu da jijjigawa, wanda hakan ya ba shi damar jan zaren shi a fagen waƙoƙin bukukuwa da taron siyasa. Amma kamar yadda ya faru da wasu daga cikin takwarorinsa, daga baya an daina jin ɗuriyarsa. Har yanzu akwai masoya da ke sauraron tsofaffin waƙoƙinsa, amma ba a cika ganin sababbin ayyukansa ba kamar yadda aka saba a shekarun baya. Wannan ya sa har yanzu mutane da dama ke tambayar ko zai sake dawowa da ƙarfi ko kuma ya zaɓi ya ci gaba da rayuwarsa ba tare da yawan fitowa a kafafen sada zumunta ba. Daga cikin tsofaffin fitattun mawaƙan Hausa akwai kuma Mai Dawayya. Sunansa ya daɗe yana cikin jerin mutanen da suka ba da gudunmawa wajen bunƙasa waƙoƙin Hausa. Duk da cewa sabbin mawaƙa sun mamaye masana'antar a yau, akwai mutane da dama da har yanzu suke tuna irin gudunmawar da Mai Dawayya ya bayar. Kamar sauran tsofaffin mawaƙa, yawan fitowarsa ya ragu, abin da ya sa sabon ƙarni ba su cika sanin sa sosai ba. Sai Hajiya Agwada Logo, wadda aka fi sani da Gwaggo Malka, ita ma tana cikin mutanen da suka taka rawa a waƙoƙin Hausa tun shekaru da dama da suka gabata. A lokacin da take kan ganiyarta, sunanta na daga cikin waɗanda ake yawan ambatawa. Sai dai sabida tafiyar lokaci, dama shekarunta sun ja, an kuma daina jin sababbin waƙoƙinta, ta kuma rage zagayawa a arewa wajen tarukan bukukuwa. Mutane sun fara tambayar ina mawaƙiyar ta shiga saboda yadda aka daina ganinta, aka kuma daina jin muryarta. Idan aka haɗa labarin waɗannan mawaƙa gaba ɗaya, za a fahimci cewa masana'antar Kannywood kamar rayuwa ce. Kowane ƙarni yana da taurarin da suke haskawa, wasu sukan ci gaba da haskawa na dogon lokaci, wasu kuma sukan yi fice na wasu shekaru sannan su ja baya. Amma abin ba zai taɓa canzawa ba shine gudunmawar da suka bayar. Waƙoƙinsu sun faranta ran dubban mutane, sun ƙawata fina-finai, kuma sun bar tarihin da ba za a manta da shi ba. Yanzu kuma lokaci ya yi da kai mai kallo za ka faɗi ra'ayinka. A cikin waɗannan fitattun mawaƙa, wanne ne ka fi kewar waƙoƙinsa? Kuma idan za a baka zaɓi ɗaya cikinsu, a ce wanne ne kake so ya dawo da ƙarfi a yau, wa kake so ya dawo? Ka bayyana ra'ayinka a sashen sharhi. Sannan kar ka manta da bibiyar wannan shafi domin samun irin waɗannan shirye-shirye masu zurfi game da Kannywood da tarihin masana'antar nishaɗi ta Arewa.